Jihar Nejan da ke Najeriya, manoman yankin sun zargi 'yan siyasa da yin babakere kan tsarin sayar da taki mai rahusa na gwamnati, yayin da a Jamhuriyar Nijar kuma a garin Gabi da ke gundumar Madarunfa wasu 'yan bindiga suka ziyarci mutanen yankin. A yau Juma'a ne kuma ake soma bikin buɗe wasanni na wasannin Olympics kenan, inda shugabannin ƙasashen Afirka za su halarci bikin. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da wannan labari inda manoman jihar Neja ke zargin 'yan siyasa da yin babakere kan tsarin sayar da taki mai rahusa na gwamnati, saɓanin umarnin da gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya bayar na sayar da takin kan hakikanin manoma. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko da wannan rahoto.
Manoman sun koka kan yadda waɗanda aka ɗaura wa alhakin sayar da takin suka yi biris da umarnin da aka basu tare da haɗa kai da wasu 'yan siyasa. Malam Shu'aibu Faiko ya shaida mana cewa.
Mun je ba mu samu ba, washe gari muka sake koma ba mu samu ba. To amma in kana a wajen sai ka gan wurin su ba sai da suke samuwa ba a cikin inda aka zuba ɗaki farm center.
Wasu daga cikin manoman sun zargi wasu jami'an gwamnati da sayar da wannan taki da aka hana su samu ta bayan fage. Wani manomi da ya nemi a saka sunansa daga Kwantagora ga abin da ya ce.
Kaina na je gidan gona da niyan a bani takin nan da kuɗi na a hannu. 'Yan siyasa suka zo suna saye takin nan maimakon abin mutane waɗanda ke yin noma da gaske a basu abin nan. Gaskiya tsakani ga Allah ba haka aka yi ba. 21,500 gwamnati ta ce a sayar, abin da su kuma suke sai da shi 30,000, 35,000 a bayan fage.
To sai dai gwamnatin jihar ta bakin daraktan ma'aikatar gona Adamu Garba Mai Kasuwa ta ce lamarin ba yadda manoma ke tunani ba ne.
Taki da aka bada duka-duka tirela 15 ne. To muka duba bai kai ƙananan hukumomi da muke da shi ba, sai muka zauna aka yi tsari. So dama muna da three zones. So sai aka raba tirela biyar biyar.
Masana na ganin ƙarancin takin da aka samu a jihar Neja a bana na da alaka da shirin noman zamani da gwamnatin jihar ke gudanarwa domin samar da wadatar abinci ga jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
A gaishe ka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shafe ranar jiya Alhamis wajen ganawa da bangarori daban-daban waɗanda suka yi magana kan halin da ƙasar take ciki, musamman batun tsadar rayuwa da kuma rashin ayyukan yi na matasa. Bayan gana da gwamnonin jam'iyyar ta APC, shugaban na Najeriya gana da sarakunan gargajiya waɗanda kuma ya buƙace su na ganin sun taimaka domin kwantar da hankulan jama'a biyo bayan labarin zanga-zanga da jama'a ke shirin yi a Najeriya. A Jamhuriyar Nijar kuma, yayin da a yau ake cika shekara guda cir da sojoji suka yi wa zababben shugaban ƙasar Bazoum Muhammad juyin mulki, shugaban majalisar sojan ƙasar ta CNSP kenan Abdurrahman Tchiani, wanda ke jagorantar wannan majalisa, ya yi jawabi ga 'yan ƙasar inda ya bayyana ƙoƙarinsu da kuma alkawarin da suka ɗau na ganin sun sake mayar da Nijar turbar manyan ƙasashen duniya. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
En effet, les menaces existentielles auxquelles faisait face.
Shakka babu, a wannan lokaci akwai barazana da ƙasa ke fuskanta na ta'addanci, duk da wasu yarjejeniyoyi da suka baiwa ƙasashen ƙetare damar kafa sansanin soji a cikinmu, wanda kuma ba su sama wa 'yan Nijar mafita ba. Mun ga almubazzaranci, keta dokokin ƙasa da nuna halin ko in kula daga ayyukan da tsohuwar gwamnati ta sanya a gaba, maimakon ta aiki da dimokuraɗiyyar da take nanatawa a koda yaushe. Ganin halin da ƙasar ta shiga, al'ummar Nijar sun rungumi sabuwar tafiya ƙarƙashin wannan sabon tsari na majalisar sojin ƙasa wadda ta kifar da gwamnatin farar hula. Majalisar sojin da nake jagoranta ta ɗauki nauyin sake gina wannan ƙasa da kuma shimfiɗa sabuwar dangantaka wadda ta kai ga samar da ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel tare da makwabtanmu. Wasu daga cikin ayyukan da muka sanya a gaba sun haɗa da samar da tsaro tare da haɗin kai, tafiyar da shugabanci bisa tsari na adalci, inganta manufofin samar da ci gaba, sai kuma abu na ƙarshe, tabbatar da jinƙai a cikin ƙasa.
De production et enfin l'accélération des réformes sociales.
Jawabin shugaban majalisar sojan ƙasar Nijar CNSP kenan. A daidai lokacin kuma 'yan bindiga a ƙasar ta Nijar suka kai hari yankin Gabi da ke gundumar Madarunfa da ya iyaka da jihohin Zamfara da Katsina a Najeriya, inda suka sace mutane akalla biyar bayan kashe wani guda. Harin da 'yan ta'addan suka kai shine irin sa na biyu kan garin na Gabi, inda a bara suka sace mutane uku da suka hada da mata da wani basaraken garin wanda suka kashe shi daga bisani. An gwabza faɗa tsakanin dakarun ƙasar Mali da kuma 'yan tawaye masu ikirarin kare da kuma neman 'yantar da yankin Azawad dab da wani gari mai suna Tinzaouaten kan iyaka da Algeria. Hukumar 'yan gudun hijira kuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa taɓarɓarewar tsaro a Burkina Faso ya tilasta wa dubban dubatar jama'a neman mafaka a makwabciyar ƙasar Nijar. A wannan rahoto mai tayar da hankali, dubban 'yan ƙasar ta Burkina Faso ne suka gudo ba tare da shiri ba zuwa yankin Tera na Tilaberi. Labaran na zuwa muku kai tsaye ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. 'Yan sandan Kenya sun tsare mutane da dama da suka yi yunkurin mika takardar korafi ga ofishin shugaban ƙasar tare da ajiye furanni don girmama waɗanda aka kashe a yayin zanga-zanga adawa da manufar ƙara haraji daga gwamnati. Michael Kuduson, gare ka.
Daga cikin waɗanda aka tsare a ranar Alhamis ɗin akwai Boniface Mwangi, wani fitaccen mai fafutuka wanda ya yi ruwa ya yi tsaki a cikin jerin zanga-zanga da ake a ƙasar, kamar yadda masu zanga-zangar suka sanar. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar, Hanifa Adnan, ta wallafa a shafinta na dandalin sada zumuntar X cewa an tsare wasu daga cikin iyayen waɗanda aka kashe a zanga-zangar ranar 25 ga watan Yuni. Wata mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kenya da aka nemi ƙarin haske a gunta, ta ce sai ta duba jerin sunayen waɗanda aka tsare kafin ta yi bayani. A waje ɗaya kuma, duk a ranar Alhamis, 'yan sandan Uganda sun kama mutane da dama da suka fito zanga-zangar nuna rashin amincewa da yadda rashawa ta yi wa ƙasar katutu a babban birnin ƙasar Kampala, kamar yadda bayanai daga kafafen yaɗa labaran ƙasar suka nuna. Da aka tuntuɓe shi don ƙarin bayani, kakakin 'yan sandan ƙasar Kituuma Rusoke ya ce ai dama an haramta kowace irin zanga-zanga a ƙasar.
A Sudan, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ƙarƙashin majalisar sojin ta sanar da soke fasfon ɗin diplomasiya na wasu jami'an soji da na 'yan siyasa. Shugaban rundunonin bayar da agajin gaugawa ta RSF da ɗan uwansa mataimakin shugaban soji sun bayyana a cikin jerin waɗanda suka hada da mutane 112 da wannan mataki ya shafa. Kafofin yaɗa labaran ƙasar na Sudan ne suka wallafa jerin sunayen mutanen da wannan al'amari ya shafa. Ƙungiyar ƙasashen G20 ta masu ƙarfin tattalin arziki na wata ganawa a Brazil don tattauna batun mai matuƙar sarƙaƙiya na ƙara wa attajiran duniya da manyan kamfanoni haraji fiye da yadda ake tatsar su a baya. Rukayya Bakabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wani rahoton bincike na ƙungiyar Oxfam da ke yaƙi da talauci a duniya ya ce kaso 1% na mutanen duniya da ke riƙe da rabin kuɗin duniya sun sami ƙarin arziki na akalla dala tiriliyan 40 cikin shekaru 10 da suka gabata, amma kuma ba sa biyan harajin da ya kamata a ce suna biya. Kawo yanzu dai ƙasashen Faransa, Sifaniya, Afirka ta Kudu da kuma Colombia sun goyi bayan ƙarawa masu arzikin haraji, yayin da Jamus da Amurka ke adawa da wannan mataki. Ko da take jawabi, shugabar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta ce babu wani dalili da zai sanya a ɗauki matakin laftawa attajiran haraji da ya wuce kima kawai saboda kasancewarsu masu kuɗi, ba tare da la'akari da wahalar da suka sha wajen tara dukiyarsu ba. Wannan dai ba shine karan farko da ƙungiyar ta G20 ke gudanar da irin wannan taro ba, sai dai yana cin karo da turjiya daga wasu ƙasashen duniya da ke cewa har yanzu ba a ba su ƙwararan dalilan da za su sanya su amince da tatsar attajiran ba.
Firaministan Bangladesh Sheikh Hasina a jiya Alhamis ta ziyarci wuraren da aka lalata sakamakon zanga-zangar da ta kaure tsakanin ɗalibai da 'yan sanda, lamarin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gudanar da bincike biyo bayan rasa rayukan mutane kusan 193. A yau Juma'a ne ake soma bikin buɗe wasanni na Paris, wasannin Olympics na a Faransa. A wannan gangami na Paris ana sa ran shugabannin ƙasashe da gwamnati da gwamnatoci 110, daga cikinsu akwai shugabannin ƙasashen Afirka guda 12 irin su Mohamed Ould Ghazouani na Mauritania, Alassane Ouattara, Faure Gnassingbé da Omar Guelleh da kuma Faustin Archange Touadera da Andry Rajoelina da kuma Felix Tshisekedi, da dai dama daga cikin baƙonni irin su Paul Kagame za su halarci wannan gangami na Paris. Karfe 8 da mintuna 10. Muna dai Paris ɗin, zane cewa Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari, Abdullahi Isa.
Da ina zamu sumawa?
E to, labarin da ya faɗo ba da jimawa ba na cewa kamfanin da ke kula da sufurin jiragen ƙasa na Faransa SNCF ya ce wasu da ba a san ko suwaye ba sun kai hari da zummar lalata ko ma har sun lalata wani muhimmin sashi na layin dogon da jirage masu tsananin gudun nan da ke tsala gudu ke amfani da su ƙwarai kuwa, yayin da ya rage sa'o'i kaɗan a buɗe gasar wasannin Olympics da birnin Paris ɗin ke karɓar bakunci. To yayin zanta da kamfanin dillancin labarai na AFP, kamfanin na SNCF ya bayyana farmakin a matsayin barazana babba, la'akari da tasirin da ya riga yi, domin tilas aka soke jigilar jiragen ƙasa masu tsananin gudun zuwa sassan Faransa da dama, wanda kuma sai an shafe hutun ƙarshen mako, wato Asabar da Lahadi kenan, kafin a kammala gyara layukan dogon da aka lalata. To a gefe guda, an aka shiga ɓangaren wasanni, a masu shirya gasar Olympics a Paris ɗin sun ce za su ƙara tsaro ta hanyar tabbatar da ƙara yawan jami'an tsaron a filayen wasanni, biyo bayan abin da ya faru yayin karawar da aka yi tsakanin Argentina da Morocco. Kasan sai da aka tsayar da wasan har tsawon sa'o'i 2 kafin a dawo a ci gaba da bugawa. Wato ƙwallo da Argentina ta farke a mintunan ƙarshe ya sanya 'yan magoya bayan Morocco suka shiga fili, aka yi ta kokowa tsakaninsa da jami'an tsaro bayan waɗanda suka riƙa jifa da kwalabe saboda suna ganin an yi satar fage. Abin da ya tabbata kuma kenan, domin alƙalin wasa daga baya ya soke wannan ƙwallon da Argentina ta ci domin an gano an yi satar fagen. To an buga wasu daga wasanni a jiya tsakanin tawagogin 'yan mata na ƙasashe da ke halartar a ɓangaren ƙwallon ƙafa na wannan gasa ta Olympics. Canada ta doke New Zealand da kwallaye 2-1, sai Faransa ta samu nasara kan Colombia da kwallaye 3-2 a rukuni na farko kenan.
Banza ta samu.
Kwarai kuwa. To a rukuni na ba kuwa, Jamus ta lallasa Australia da kwallaye 3-0. Yayin da ita ma Amurka ta lallasa Zambia da kwallaye 3-0. A Spain ta sha da kyar a hannun Japan da kwallaye 2-1, yayin da Najeriya kuma ta yi rashin nasara a hannun Brazil da ƙwallo ɗaya mai ban haushi.
Kaga da rawa ce ko kuma.
To da yake da sauran lokaci, da daddiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bordeaux da ke gasar Ligue 1 a Faransa ta sanar da fadawa cikin ƙangin karayar tattalin arziki, abin da ya sa dole aka karyar da wasu kadarorinta domin sauke basukan da ke kanta da kuma biyan haƙoƙin ma'aikatanta. Ka san ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da kake jagoranta ne bayan Toulouse, dama akwai Bordeaux. To barka da ƙoƙari, Abdullahi Isa.
Nura Ado Suleiman, a inda sauran labari a gurguje kayan lokaci.
Shugaban Najeriya Tinubu na ci gaba da ganawa da ɓangarori daban-daban dangane da shirin zanga-zanga da ake yi a ƙasar. Mutanen Madarunfa jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar sun yi arangama da 'yan ta'adda da suka kai musu hari tare da sace mutane biyar. Yau ake cika shekara guda da juyin mulkin sojojin da ya kawar da gwamnatin Bazoum Muhammad. Akwai bidiyo tare da Farfesa Jerick wanda ya yi bayani dangane da illar rushe tsoffin gine-ginen laka a masarautar.